Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ga saƙonmu mu matasa ahlus sunna masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zuwa ga mai girma gwamna, gwamnan jihar Kano mai adalci kuma masoyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mai girma gwamna, kai ɗan siyasa ne, mun sani kowa naka ne. Ba ka da ɗaukan ɓangare a jihar Kano. 'Yan APC ma da 'yan NNPP ka bincika baka bambanta su ba, balle kuma ta fuskar addini. Mai girma gwamna, ina so in ankarar da dukkan mashawarta gwamna da gwamna gaba ɗaya. Gwamnatin Kwankwasiya ta sani, kar ta biye wa shiririta da shirme na 'yan bid'a mushrikai wanda ba sa son tauhidi, wanda suka raina matsayin Annabi suka ɗauke shi a matsayin makamin dukan muki. La ilaha illallah, annabin rahama, Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine kuka ɗauke shi a matsayin makamin da in na fi ƙarfin ku a ilimi ba za ku iya kada ni ba, sai ku fake da Annabi ya zama shine makamin ku, shine bullet ɗin da kuke harbawa, sai ku ce na zagi Annabi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ƴan uwa, in ba ku gane ba, bari in fito da wannan misalin fili. Kamar ni da yayana, in ya dake ni na ga ba zan iya ramawa ba, ubanmu ɗaya, sai in je in ce da baba, wane ya zage ka. Abin da ƴan bid'a suke kenan, ban sani ko kun gane. Wato sai in je in ce da babanmu, wane ya, ni ba zan iya rama ba, amma ba ka'ida ni ne ya hana ni sakat ya shaƙe makogwaro, amma ba zan iya laƙwatar kaina ba, dan baban mai shigan mun zan je in ce da baba, baba wane iya ta zagin kaje da kafa ta kasuwa. Kaga ba mai yin wannan sai munafiki, rago, matsoraci, lusari, wanda ba zai iya kwatar kansa ba, kuma raina irsa wanda zai fake da yi ya ci da addini sai Annabi. Shine asalin ci da addini. Domin wanda ija hadisi ya ja aya ma ya karɓi kuɗin mutane ko aka taimake shi, sunan shi mai ci da addini. Ina ga wanda ba ma da aya yake ci ba, annabin kansa yake kamowa ya fake ya yaƙi makiyinsa wanda ishaƙe wa makogoro da hujja. Mai girma gwamna, ba sabon abu ba ne. Su mushrikai yan bid'a haka suke tunda a ƙonewa ne, a dakiwa ne. Annabi Ibrahim mun gani abin da suka ce, fa harriqu, ku ƙone shi, da ya kure su ya ce fasaluhu in kanu yandugun. Ga babban cikin sa nan, ina jin shi sassare gumakan nan, ku tambaye shi ya ga tunda ai gahi nan, ku tambaye shi yana gurin waye karkarya wa'annan sauran gumakan. Ya kure su da hujja ko? To dama hujjar wanda aka kure ta da rigima, sai suka ce fa harriqu, ku ƙone shi. Ba haka aka yi ba? Annabi Musa sai da ya gudu kafin ya dawo Misra, da bai gudu ba za a kashe shi. Ka dawo kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fiye halitta, wa iz yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yakhrujuk wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu. Kaji, liyuthbituka aw yaqtuluka aw yakhrujuk. Su dama abin da suka iya kenan, wanda ka kure ka kai shi bango ya rasa yanda zai. To yanzu abin da suke yi, irin abin da aka ringa a baya, idan wani kafiri a sabon gari ya fika saukin kaya, ya fika ciniki, kana so ka kai maka kasuwa, sai ka ce ya zagi Annabi, zuwa ƙone shagon sa dan kai ciniki. Abin fa da suke yi kenan. Tambayar da mai girma gwamna zai wa kansa, wai me isa Malam Lawan Triumph yana yin wa'azi da Hausa, yayi wa'azi ya tashi, amma babu wanda i gane zagin Annabi yayi ko bakan magana ya gaya mar, sai wani tantirin mujrimi jahili da zai ji wa'azin bayan wata ɗaya shi kadai ya gane an zagi Annabi a gurin. Sai kai wa'azi yau, a watsa wa'azin a midiya da 'yan kallo na gurin a gama, mai girma gwamna, wai sai wani tsinanne ƙwaya ɗaya da ya raina Annabi yake so ya fake da shi, dan Malam Lawan iya karatun Jawahirul Ma'ani iya tona asirinsu, wai sai wani ya zo ya ce zagin. To wai misalin da nake so mutane su gane, dama wai idan mu 10 ne a nan a Kano, wai in su mutanen Kano kidahuman ina ne, idan an yi zage Annabi ba sa gane an zage shi, sai wani mutum daga Kurna ko Bacirawa ya waye musu da kai ya ce kai nan gurin zagi ne ba. To wannan fa mutanen Kano suke zagi. Mutanen Kano dabbobi ne, ba za su gane an zagi Annabi ba, sai kai jaki da kiki kai ne zaka ce musu ku gane nan gurin zagi ne? Ban sani ko wannan misalin ya fito fili. In har zagin Annabi ne, in ne wannan bidiyon ba sai ka yi comment ka ce Abu Salma ya taba Annabi ba. Duk wanda ya kalli bidiyon da Hausa nake, ai yaran me ya zagi. Ban sani ko mutane sun gane.
To mai girma ka gwamna, ka fahimta, mutane ne mukiya annabi. Mu yanzu rigiman mu da su ma shine su yadda salatin Ibrahimiyya ya fi na Fati. Ba su yadda ba, wai kuma su ne mukiya annabi, kaji marasa kunya. So fa yanzu tun ba da muke rigima da su, salatin Ibrahimiyya wanda annabi ya koyar da bakinsa sallallahu alaihi wa sallam, salatin Ibrahimiyya ba wanda suka ba su yadda cewa ya fi salatul fatihi ba, wanda mu da su duka mun yadda salatul fatihi wani bakin kato ne ya zo isamar da shi bayan annabi ya mutu da shekara 100 kaza. Amma yanzu so muke su yadda, mu mun yadda ba a je salatul fatihi iya da kyau kuma iya ana samun lada in an yi, duk mun yadda. Wai su yadda fa na annabi ya fi ba su yadda ba. Wai fa su ne masoya annabin fa masu cewa an taɓa annabi, su ba za su yadda ba. Yanzu akwai cin mutunci da zagin annabi sama da wanda zai zo ikalli wani bakin ƙato da rawani ya ƙirƙiro salati ka ce ya fi na annabi. Su ne masoya annabi. Yan dariƙa mun mabiya da yawa na sani dan Allah kuke kuma ku kuna san annabi. Wasu tsinannu ne suke wawantar da ku a gari su ɓuya su sa ku rayin hankali, amma ku na sani tsakani da Allah kuke yi dan kun ji an ce annabi ne. Duk wanda ya ji an ce an zagi annabi ba ma zai tsaya bincike ba, zai fito i hayaniya. Wannan abin da kuke soyayya annabi ce kuma haka ake so. Amma ku fahimta, in na zagi annabi a wannan bidiyon bai isa ku ba za ku gane zagi ba ne, sai wani tsinan ne ya yi comment ya ce zagin annabi ne. Ai da Hausa nake magana kuma kuna jin Hausa. Bayanin nan ya fito muku fili. To duk ku Allah ya tsinewa mutumin da ya rasa wanda zai ringa fakewa da shi iya cin buguzun sai annabi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. In na shaƙe ma wuya da ilimi na ƙure ka, ba za ka iya zuwa mu tattauna ba, na zama dodo. Sai ka fake ka ce to ya zagi annabi. Ka ji fa yadda suke yi. Su fa so muke su yadda salatin Ibrahimiyya ya fi na Fati, ba su yadda ba. Kwara fa masussuka da su a nan gurin, duk da kigancin masussuka. Kun san dalili? Shi da masussuka ta yi bai yadda salatin Ibrahimiyya da gun annabi yake ba. Da ya yadda da gun annabi yake, ya yadda to ya fi na kowa. A'a, su sun yadda na Ibrahimiyya na daga gun annabin yake, su ba sa musun hadisin. Sun yadda ya inganta, annabin ne ya koyar a gaban sahabbai sallallahu alaihi wasallam, wanda gayin kansa ake jikawa a garin nan a sha, to da yawun bakinsa da har yanzu mai albarka ya koyar da salatin Ibrahimiyya, amma ba su yadda na bakin kato Fatihi a bayan na annabi yake ba. Wasu ne masoya annabi suka je gidan gwamna. Gwamna, ka gane wannan mutanen, ka su yi amfani da kai su yi da kai ka bata ma siyasar ka. Mukiya annabi ne wanda suka raina annabi, wanda ba su yadda ma abin annabi ya fi na hewunsu ba, su ne. An ƙalan masa da shekaru a tatsuniya, mafarki, Jawahirul Ma'ani, diwani, Jawahirul Rasail, an yi walƙiya, wani ya tashi akan ruwa, wani ya himfiɗa da duma akan ruwa ya zauna ya haka. An ƙalan masa da shekaru a karamomi. Mu kuma yara ƙanana sun yi karatu, in tattaunawa za a yi su ba za su iya ba. To yanzu abin da ya rage musu, tunda sun san Kano ana san annabi, sai su ce wani ya zagi annabi. Su a karatu ba za su iya ba, sun kasa, ragwaye ne, lutsarai, matsaurata, mukiya annabi. Mai girma gwamna, ka ankare da waɗannan mutanen, kai watsi da mahaukata. Assalamu alaikum.